Ɗalibi ne, amma wato ɗalibi ne wanda yake makarantar wato lauya a halin yanzu, Barista Muhammad Sani. Assalamu alaikum, Muhammad Salisu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajiya Mande.
Barka da zuwa wannan wato fage na Sanin Doka da Oda, wanda dai za mu baje koli iya saninmu saboda ƙoƙarin wayarwa al'umma da kai. Masu kallo da sauraro, za ku iya ku tofa naku albarkacin bakin, ko kuma za ku iya ku aiko da tambayoyinku game da ainihin wannan batun da za mu tattauna a kai. Idan ba ku da masaniya, za ku iya ku tambaya. Insha Allahu barista zai iya ya wato ba ku amsa. Injiniya Hassan yana nan a bayan fage, wanda shi ike yayaɗa mu, wato kuke ganin mu a halin yanzu, wanda gashi yanzu ya sanya wato lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya ku tofa albarkacin bakin, ko kuma kuna iya ku yi tambaya ga waɗanda kuma suka sani, domin san akwai baristoci a bayan fage wanda su ma sun san yadda ake tafiya a halin yanzu. Idan suna da ƙarin haske, ba ma wato ƙin ɗaukan, domin aka ce ilimi mabuɗin rayuwa ko? Domin yayin da idan wani yana da ilimi kai baka sani, don ba lallai ne shin da yake nan a nan ya san komai ba. Babu wanda ya san komai sai Allah. To idan mutum yana da iya ƙarin wato haske dangane da waɗansu abubuwan ɗin, yana iya ya kawo mana gudunmawa. To wannan kenan. Daga dai farko muna buƙatar cewa wato barista ya fara wato yi mana bayani ko ya wayar mana da kai akan wato menene haraji ma tukuna.
Ok, ina yi muku godiya tukuna farko na wannan gayyata saboda wayar ma mabiya kai a kan maganan haraji.
Sosai.
To, a farko menene haraji? Haraji dai wato wani kuɗi ne da gwamnati take ɗiba ta hanyar doka a cikin arzikin mutane da kuma kamfanyoyi saboda tafiyar da al'amuran ƙasa.
To, su waye ya cancanta wato a ɗauko musu, a ɗauki harajin daga gare su?
To, wanda dai ya cancanta a ɗauki haraji daga gare su su ne dukkan waɗanda suke wani mu'amala na kuɗi, wani harkan da yake ba su kuɗi.
Kamar 'yan kasuwa.
Kamar 'yan kasuwa.
Ma'aikata.
Ma'aikata, masu arziki da yake da yake ajiye, duk su ne ya cancanta su biya haraji ma gwamnati.
ajiye, Masha Allah. To, wasu hanyoyi ne ake bi wato ta yadda za a yi a karɓi haraji a hannun mutane? Saboda a halin yanzu kamar yadda ake ana cewa mutane su je su bayyana kansu, kowane ma'aikaci, kowane ɗan ƙasa ana buƙata da ya je ya bayyana kansa saboda a san da shi, kuma a bashi wato wani abun da ake kira kamar lamba wanda naka ne, naka ne na kanka, wanda za a san da kai a ƙasa saboda wajen ɗaukan wannan haraji. To wasu hanyoyi ne ake bi? Mutum ne zai je da kansa ko kuma a'a, gwamnati ne take ƙoƙarin wato bincika da kiran kuma al'ummar ƙasa saboda a ba da wannan harajin ne?
Wato yanayin biyan haraji na ƙasar Kamaru, wato yanayi ne da kowa ne da kansa zai faɗi abin da yake Kowa ne zai faɗi harkan da yake yi, kuma shi ne zai faɗi a kowane wata ko a wani shekara Abin da yake samu, ga riban da ya samu, kuma a kan kowane riba an san nau'in
da shi. abin da yake samu. abin da za a cire
haraji da za a cire a kai. Duk da tare da gwamnati ita ma tana da hanyoyi na gano abin da mutane suke da shi. Amma an bar ma mutane, an ce kowa ya faɗi abin Ya fito da kansa.
da ya fito da kansa. To wasu hanyoyi ne kake gani gwamnati suke da shi ta aiwatar da wannan bincike har su gano abin da wato mutum ya mallaka, inda har za a iya a cire masa haraji a kai?
To, gwamnati na da hanyoyi. Kamar misali, an kuna harka da mutane, harkan da yake baku kuɗi, ɗauki misali kamar ku kamfanya ne, kun ba ma wani, kun yi ma wani aiki, ma wani kamfanya aiki. To, kamfanyan nan da kuka yi masa aiki da ya biya ku, To shi ya gaya ma gwamnati cewa ga harkan da ya yi, alal misali. To a wannan déclaration da ya yi, an ga cewa ya yi harka da ku. To an ku ba ku gaya ma gwamnati ba, daman gwamnati ta riga ta shina ta wannan hanyar ɗin cewa kun yi harka kaza da wane, kuma ga abin da
ya ɗau tsawon shekaru, kuma ga abubuwan da kuka samu.
Kuma ga abubuwan da kuka samu game da wannan harkan da kuka yi da shi.
Wato nan za ta iya kawai ta tabbatar da wannan, kuma ta zo ta nemi saka muku katsalandan kan abubuwan da kuke yi kenan.
Sosai, sosai. Wato zai zamana an lokaci don shi haraji akwai lokacin da ake biyansa. An lokacin biya yayi, an baka biya ba, to daga wannan lokacin ɗin ma akwai hukuncin da zai hau kanka.
To wani lokaci kenan ake biyan haraji?
To yanzu ya bambanta da haraji, saboda harajin ɗin, harajojin ɗin iri-iri ne.
So sai a iya a ɗan karanto mana
ya bambanta. Haraji dai akwai haraji, wato nau'i-nau'i, za a iya a kasa su kamar kashi uku ko huɗu. Akwai haraji wanda yake ake biyan shi kai tsaye, da kuma wanda yake ake biyan shi a kaikaice. Wanda ake biya kai tsaye shine wato kaman harajin na harkokinka da kai da zaka
Kai da kanka ne zaka iya ka bayyana
kanka. Zaka yi declare. Akwai wani harajin kuma da kai kana biya baka san ma kana biya ba. Alal misali, Ba ma ma'aikata ba, kamun mu zo kan ma'aikata, alal misali kaman burodin da zaka saya ka ci, ka biya haraji a kai.
ma'aikata.
To wannan harajin ɗin ka biya shi a kaikaice, baka san ma Amma wanda shi, akwai wanda shi ne zai je ya biya wannan harajin ɗin a wajen gwamnati, amma kuɗin ɗin kai da ka ci burodin ɗin kai ne ya faɗa a kanka.
sani ba ka biya ba. Kanka.
To yanzu akwai haraji kuma wanda ake biya a kowane wata. Akwai kuma wanda ake biya a shekara. Kun ga nau'i iri na biyu kenan. To akwai kuma wani harajin ɗin kuma da ma'aikata ne
suke biya.
Suke biyansa. To a cikin nau'in harajin ɗin akwai haraji da gwamnati ne direct take ɗauka, akwai kuma haraji da mairie ne suke ɗauka.
Suke ɗauka.
Mairie ne suke ɗauka.
To yanzu kamar da ka bidiro mana kai tsaye hakan nan, ko ba haka ba? To misali kamar waɗanda su ake ɗaukan haraji kai tsaye daga gare su, su waye waɗannan?
To haraji kai tsaye akwai waɗanda suke harkoki, suke kasuwanci.
Su ne da kansu suke zuwa.
Da kansu suke zuwa.
Dole ne kuma su je wajen gwamnati saboda su bayyana kansu.
Dole ne su je su
Domin ko ta hanya za a iya a kama su.
Sosai, dole ne su je wajen gwamnati da kansu su bayyana kansu. Saboda an ba su bayyana kansu ba, lokacin da gwamnati ne, yayin da gwamnati ne ta gano, ta yi bincike ta gano, to lokacin ɗin hukunci zai hau kansu.
ta yi binciken,
Saboda hakan nan ya cancanta mutane su dinga bayyana abin da Abin da suke da shi, kuma su biya haraji a kai saboda su guji hukuncin da zai biyo baya.
suke da shi. To madalla, yanzu misali kamar waɗanda ka ce su suna biyan haraji a kaikaice, kamar waɗanda suke sayan burodi, nono, duk dai abin da wato mutum yake ci, yana biyan wannan haraji a kaikaice.
Sosai.
To amma kamar irin waɗanda suke sayan tumatir, ai ba mu san cewa ko suna biyan haraji a kaikaice ba.
To
sai dai waɗanda kamar na burodi nan da yake su an riga an san tsarin kasuwansu.
To wannan yana da kyau a yi bayani kuma akan waɗannan.
Masha Allah.
Saboda biyan harajin ɗin ma shi ma hawa-hawa ne.
To.
Akwai masu biyan haraji, harajin da ake kira impôt libératoire.
Toi, effectivement.
Impôt libératoire wannan haraji ne da duk wanda yake wani harka da harkansa ba ta kai, dukkan jarinsa bai fi miliyan 10 ba. To shi yana biyan impôt libératoire ne. To wanda ya wuce miliyan 10 ya kai miliyan 50, Shi yana biyan patanti kuma yana biyan waɗansu haraji kuma, harajoji kuma a kai.
50. harajoji kaɗan,
To an muka dawo kan kamar shi TVA, shine misalin da kuka ɗauka. Saboda wannan harajin ɗin TVA ne. To shi wato 'yan kasuwan nan su ba su biya, amma masu saya Da sayarwa en gros, Su da jarinsu ya fi miliyan 50, su suna biyan wannan TVA ɗin.
da sayarwa. Kamar wato waɗanda suke zuwa sari a gonaki suke kawowa, da yake waɗannan da 'yan ƙananan 'yan kasuwa ne wanda su kuma suna zuwa sara a wajensu. Su waɗannan, wato shi wanda yake zuwa yake sari ne yake zuwa saran su, shi yana biyan haraji. To ta yaya shi yake biyan harajin su kenan?
Wanne ne?
Shi wanda yake zuwa ya saron ɗin.
To shi wanda yake zuwa ya saro baya biyan haraji. Wanda yake sarowa baya biya kai tsaye. Amma wato an aka yi a système da yake nan formalisé, système da yake nan formalisé, su grossiste an suka yi sayayya, ana tilasta musu su saka wannan haraji a kai. Shine kimarsa yake nan 19,25% da za su ƙara a cikin kayan kasuwa, a cikin kuɗin kasuwansu.
Wato kashi 19 cikin 100 dai da abin da ake
19 cikin 100.
100 da ake buƙata a cikin wato kason kuɗin da suka samu a cikin ainihin wannan kasuwar ɗin da suka yi. To yanzu kamar yadda kake faɗa, ainihi su waɗanda suke nan su 'yan ƙananan nan, akwai wani tikiti da muke gani ake yawo da shi a kasuwanni, ake ba su akan, domin za ka ji wani lokacin sai ka ji suna ce muna biyan haraji amma kuma ba a tsinana mana komai, kasuwanninmu na da datti, waye kaza kaza, babu gololo, babu kaza kaza a waje kaza. To shin wa'annan kamar, domin muna gani kamar dala 40 40 ne suke Badawa domin wannan tikitin ɗin.
Suke biya.
To shi ma ina daga cikin haraji?
Yana daga cikin haraji. An kuka tuna, wato shi ma yana bukatan a yi bayani a kai. Kun san fannin haraji fanni ne da yake da yake da faɗi sosai.
Da yake da faɗi sosai.
To wannan wato akwai haraji kuma a cikin tsarin haraji, akwai haraji na gwamnati, da haraji kuma Na ƙananan hukumomi.
Na gwamnati, na ƙananan hukumomi.
To wannan wanda kuke faɗa kamar tikitin nan yana da cikin haraji na ƙananan A wajen ƙananan hukumomi suke biyan sa, su ma suna biyan haraji.
Na ƙananan hukumomi. Su ma suna biya. To yanzu yayin da ainihi
Kuma ban yanke ku ba. Su wato kun ga kaman shi impôt libératoire da aka yi maganan su, su suna biyan impôt libératoire. To impôt libératoire nan kuma haraji ne da ake biya wajen ƙananan hukumomi.
Hukumomi. To kamar a zamanin baya da ya gabata, wataƙila ba sani ba kafin wannan lokacin an haife ku da sauransu.
Allahu Alam.
Domin muna gani da iyayenmu ana tirsasa musu wato ainihi abin da suke kira kamar impôt libératoire nan, wanda idan har ma ko da balaguro za ka yi, za ka nuna shi kamar yadda kake nuna ainihin takardar sarkinka. Idan baka da shi kuma za a saukar da kai a cikin mota wanda zai. To mai yasa tsarin da aka yi a baya aka bar wannan tsari a yanzu da kuma wato domin mun ga cewa mutanen ba sa biya, domin mafi yawanci ƙananan mutane na baya ba sa biya, sai mu gani cewa ma'aikata ne ake yanke musu kuɗi da wasu mutane daban, wanda kuma muke gani wannan impôt libératoire da ainihi da iyayenmu suke biya ike na a cikin wato tsarin tafiyar takardar sarki a wato a da muka ga cewa yanzu babu. Mai ya kawo wannan sakaci da ko ba sakaci ba?
To, Ba za a ce da sakaci ba, saboda gwamnati ita ne take tsarinta yanda ta ga yafi dacewa, kuma ko da yaushe ana yawan tunani akan ya za a gyara Tafiya.
tafiya.
To wannan harajin din a da haka ne, a da akwai sunan da suke bashi impôt, suna ce mishi impôt ne. Impôt ne dai.
Impôt ne Kawai.
Lokacin iyayenmu na ce mishi l'impôt.
L'impôt, suna ce da shi l'impôt.
Ana ce mishi l'impôt. Mun ji labarin din. To yanzu ita gwamnati ta canja tsari a kan wannan, ta mayar da yanzu biyan haraji, saboda a da ko kana wani harkan da ke baka kuɗi ko baka harkan da ke baka kuɗi, za ka biya wannan.
Sai za ka biya.
To an ga cewa yana cutar da waɗansu, saboda wani za ku gan shi bai da komai, bai kasuwa, Baya komai, Allah bai bashi abu ba, Ba shi da shi kuma.
Baya kasuwa, baya komai. kuma an tirsasa masa biya.
To shi sa aka canja wannan tafiyan, aka ce a'a, haraji ya cancanta ya zamana dai akan wanda yake wani harka na kuɗi.
To ko a dan ma ai ba wani tsada dama yake da shi ba, domin za a gani wani lokacin sun rubuta 250 francs, 250, kamar haka da sauransu.
To Kun san 250 na da da na yanzu daban suke. Ai Na dan nan zai kusa 200.
Haka ne. Wallahi.
A da kam kuɗi ne mai yawa. To yanzu dai gwamnati ta canja tsarin tafiya, ta dawo kan wanda ake kira système déclaratif, wato kowa ya bayyana abin da yake da shi kuma a kai zai biya haraji.
Kuma Kaman kwanakin baya har wa yau dai suna wannan kamfen ɗin wajen wato faɗakar da al'umma da kowa ya je wato ya bayyana kansa, ya bayyana kuma arzikinsa, ya bayyana duk kadarorin da yake da shi da kuma harkan da yake yi, saboda wato a yi ƙoƙari a tabbatar da shi akan tsarin ainihin haraji. To yanzu idan misali a tafiyar da ake, kasan ba kasafai ne kowa ko yake jin labari ko kuma yake sanin abin da ke wakana a duniya ba. To misali idan mutum bai je ya bayyana kansa a wannan tsarin da gwamnati take jiran shi da shi ba?
To an mutum bai je ya bayyana kansa ba, a yayin da gwamnati ne ta gano abin da yake da shi, to hukunci zai hau kansa. Saboda yadda muka faɗa baya, gwamnati na da hanyoyi da yawa da take iya gane abubuwan da mutane suke da shi. Wani an ma kai baka san gwamnati ta shina ba, kamar ɗauki misali, kai kana da gida kuma kana bayarwa haya, to kuma kana yin takarda da
Da ainihi waɗanda suke zama a cikin gidanka.
waɗanda suke zama a cikin gidan ɗin. To a tsarin gwamnati dole ne an kuka yi takarda kamar contrat, dole ne a je a yi rajistan wannan takardan ɗin. To a wannan lokacin ɗin za a san kai ne kake da
Da wannan gidan ɗin. To mafi yawanci yanzu ba sa yi ai.
Eh, to ba sa yi, amma a yayin da suka samu matsala dole ne su je su yi, saboda an kuka haɗu da wanda bai biya muku haya, an kuka je gaban hukuma, hukuma za ta tambaye ku wannan takardan.
Kuma za ta tambaya shekara nawa shi wannan ɗan haya ya yi.
Eh, shekara nawa yayi, za a tambaye ku, ku fitar ku yi takarda, shi takardan ɗin. Lokacin ɗin abin da ake biya a kan wannan takardan ɗin, za ku biya shi ne sau biyu, double, saboda za a sa muku hukunci a kai.
Yanzu za a tambaye ka, za a ainihi za a tambaya nawa ne ɗan haya yake biya.
Zai
Sa'annan kuma ta wannan ne za a yi wato ƙididdiga dalla-dalla ta yadda za ka biya wannan harajin.
Sosai, za a yi ƙididdiga dalla-dalla, a duba tun shekara nawa yake nan, dala nawa yake biya, a san daga kan wannan kuɗin ɗin za a buga muku harajin da za ku Na shekarun baya da suka wuce.
biya. To misali yanzu mutane kusan shekara 10, kuma a kana da 'yan haya kaman ko 10 ko fiye da haka, wanda kuma kai baka riga ka tabbatar da su, baka tabbatar da kanka akan cewa kana da gidan haya ba, irin wannan ya same ka. A kwanakin baya mun yi wani shiri wanda ka ce ta wannan hanyar ma dan haya ina iya ya saka maka tarko.
Eh, sosai sosai sosai.
Yayin da ka zo kana ta damun shi maganan kuɗin haya, shi kuma zai san yadda zai saka maka tarko.
To ai Wani dan hayan din ma wanda ya san abin da yake yi, ya san ba ku da takarda. Ya san kuma kamun ka kai karansa she kun yi takarda, to ba ku yi wannan takardan din ba. Wato dai an kuka je normalement, an kuka je wajen hukuma ma ka kai shi kotu, to an dai ba ma wannan takardan din, ba za ma duba shari'anka ba, saboda bai cika ka'idodin da za a duba shi ba.
Da za a duba shi ba.
Daga cikin wannan ka'idodin din da akwai samun wannan takardan din. To an ya zama na ba wannan takardan din, to shikenan sha a sa takardan din a gefe.
A gefe, ka je kai ta gwagwarmaya da shi wannan dan hayan da kuma ya ƙi fita. Kuma idan ka je ka cire mishi kwano a sama, ya je kai ka kara kuma sai ka biya shi double.
Hakan nan Ya kai ka an ya kai ka kara kuma wannan lokacin din dole, saboda ka shiga hakkinsa, a dole yanzu shi za ka biya.
Kai ga kana da matsala da gwamnati, sa'annan kuma gashi ka shiga hakkin abun nan.
Sosai.
To a tafiyar da ake, kamar yadda muka ce, akwai mutane da ya kamata wato su biya ainihin haraji wanda ka bayyana mana su. To tambaya ta, akwai wato shekaru wanda i dace mutum ya biya haraji ko dai a'a?
Shekaru wato?
Wato kamar misali, a ce akwai ni ina da shekaru kaza. Ka gane? Wanda a ce wai yanzu kamar misali a batun maganan zancen ka'idar aure a hukumance a nan ƙasar Kamaru. Yanzu ka fahimta? A ce shekara da shekara 14 ko sama da 14 sannan za ka yi aure. To shine nake tambayan, shin shekara nawa ne ya cancanta mutum wanda yake raye zai iya biya haraji?
To, maganar haraji dai ba a saka shi akan shekaru ba. Saboda haraji za ku iya ku samu yaro ƙarami ma yana da babban kamfani da watakila akwai wanda yake tafiyar masa da shi, ko mahaifinsa ne ya bar masa, amma akwai mutanen da suke A hakikance dai shi ne mai wannan kamfanin ne, amma akwai masu tafiyarwa, to dole za a biya haraji ko da jariri ne.
Tsoho ma yauwa da Ke tafiyar masa da shi. Ko da jariri
In ɗauki wani misali kuma, an kaman harajin da ake biya akan ƙasa, taxe foncière. To wannan harajin ɗin, ko da mai shi jariri ne, za a biya wannan harajin ɗin. Saboda maganar shekaru bai taso ba. Ana duba arziki ne, haraji akan arziki ake biya, arzikin da mutum yake da shi, Wanda arzikin da mutum ya mallaka a kai ake biyan haraji.
Mutum ya mallaka. To misali yanzu kamar ma'aikata su ta, domin mun yi maganan shaura yadda ake ɗaukan musu kuɗi da sauransu. Yanzu misali ma'aikata ne waɗanda suke aiki kamar da kowa yake aiki. To ta wasu hanyoyi ne su ake cire musu haraji?
To su ma'aikata akwai hanyar da ake cire musu haraji, saboda ya danganta da tsarin da gwamnati ta riga ta tanadar. Shine dukkan wani ma'aikaci akwai harajin da yake cirewa akan Albashin 'yan aikinsa.
Albashinsa.
To wannan ana cire su ne, kuma ana gwamnati, shi ma'aikacin ne yana biya da kansa.
To misali ne ma'aikaci, lokacin da ka je za ka yi aiki da kamfanin da ka shiga, ka san cewa ba mamaki kun yi, domin akwai dacen da ake yi, za a biya ka kuɗi kaza. To ka san cewa kuɗi kaza ne za a biya ka. To yanzu a wajen cire harajin da gwamnati za ta yi, shin za ka gane ana cire maka kuɗi, ainihi kuɗin kan da kai da wannan kamfanin, wannan kuɗin ne zai baka, ko kuma a'a, kana ji kana gani yadda cewa an yanke maka har ka gane a cikin kuɗinka cewa an yanke haraji?
To wannan tun farko a yarjejeniyar da za ku yi da wanda kuke aiki da shi, ma'aikacinka, a wannan yarjejeniyar din, wato salaire ka za ce net d'impôt, wato kaza zan ɗauka, amma bayan an cire haraji gabaki ɗaya kai.
Na gane.
Saboda in ɗauki misali, an kun yi ya sai zai biya ka jaka 100. To tun farko daman she a shina wannan jaka 100 ɗin duk da haraji yana ciki ne ko bayan an cire haraji.
Haraji a ciki?
To yawanci an fi so an za ku
Yarjejeniyar ɗin.
Yarjejeniya, abin da za a biya ku ya zama na an ga an cire haraji a kai.
An cire saboda kar ka ji a jikinka cewa
saboda kar ka ji a jikinka. A tsayar da shi bayan an cire duk haraji. Misali an jaka 100 ne, to jaka 100 ne zai shiga hannunka, amma an riga dama an ciccire haraji a kai, ya saura maka jaka 100.
Harajin a ciki. Wato kamfani ita ta san yadda ta yi da ainihin gwamnati ta yadda za ta cire haraji ga ma'aikatanta. A lokacin da kuka zo yin wannan yarjejeniyar din, gwamnati ta riga ta san shi wanda yake cire haraji ya riga ya san cewa a'a, za mu cire abu kaza akan wannan kuɗin da za a baka, ta yadda ba za ka wato ji a jikinka cewa an cire maka haraji ba.
Eh, sosai sosai. Ai kun san a wannan wato akwai haraji da akwai wani kuma akwai waɗansu kuɗaɗe da yawa da ake ciccirewa.
Kaman na su audiovisuel duk ana ciccirewa a cikin Droit d'auteur.
audiovisuel, da kuma droit d'auteur.
Saboda an muka dawo kan nau'in haraji da muke faɗa wanda ake biya a kaikaice, akwai daga cikin wanda ake biya a kaikaice, akwai waɗannan da kai kana biya baka san ma
baka san kana biya ba.
Saboda
To yanzu duk ma'aikaci ne ike biyan, kamar domin ban san yadda za a yi wato a cire wa mutane na ƙasa wannan kamar na audiovisual, wato na ganin abin da aka sanya a gidan TV da kuma wanda kake jin waƙe-waƙe da ake sakawa ko a gidan TV ko a gidan rediyo ba. To wasu hanyoyi ne su ake bi wajen cire wannan harajin ɗin da mutane ba sa ji a jikinsu amma kuma suna biya?
To da akwai wato akwai wani kimar da ake cirewa a cikin kuɗi, a cikin albashinka. To yawanci dai wato Bai da yawa, bai da yawa, shi sa mutane ba su cika jin shi ba.
bai da yawa hakan.
Amma kuma a wajen gwamnati, saboda yawan jama'u, yana haɗuwa a wajen su yana yawa.
kuɗin
Ana cire shi ne ɗan kaɗan ɗan kaɗan kaɗan.
Saboda kar ya cutar da mutane.
Kar ya cutar da mutane.
To yanzu misali mun san cewa mafi yawanci zaka ji cewa an ƙara haraji har mutane suna kokawa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To a cikin kuma ƙarin harajin da aka yi, ba wai mutane za su ji ne ta hanyar ko albashinsu da sauransu ba, amma sai mu gani cewa mutane suna kokawa zuwa gaba a ce a'a, ai farashin abu kaza ya haura.
To yanzu wato ƙarin farashi alal misali akan kayan kasuwa yana dawowa kan Al'umma ne.
al'umma ne.
Saboda kamar misalin da muka ɗauka na harajin da ake biya a kaikaice, an dai aka ƙara haraji, gwamnati ta ƙara haraji, to za ku ga kuɗin kaya yana ƙaruwa, saboda harajin Gwamnati ta ƙara a kai.
da gwamnati ta ƙara. To me yasa ike shafan ƙanana, wato in ce mutane, al'ummar ƙasa? Me yasa lamarin ya fi shafan su fiye da abin nan? Domin a kwanaki na ji ma yadda ake faɗin cewa harajin man da ake ƙarawa ba wai ana ƙarawa masu hannu da shuni ba ne. Abin ya fi shafan mutane waɗanda su wato marasa galihu, su suke biyan wannan harajin ta hanyar ƙara kuɗi wajen man fetur, ta hanyar hauhawar farashin kayayyaki na kamar abinci, su shinkafa, su tumaturi da sauransu. To mai yasa wannan wasar da gwamnati take yi, wanda a maimako ya shafi wato attajirai, wannan abin kuma ba ya shafi attajirai, amma sai kuma ya zo ya shafi talakawa?
To a gaskiyar magana dai yana shafan kowa da kowa.
Amma ba kamar attajiran ba.
Bari in ba ku bayani. Kun san haraji ne da yake akan abubuwan da ake saya na ci ko na sha ko na amfani da shi. To kowa na saya, da talaka Da mai kuɗi, duk wanda ya sayayya dai zai Zai ji a jikinsa.
da mai kuɗin. Zai ji a jikinsa.
To ni na tsammanin da yanda ake ce su attajiran ɗin bai cika shafan su ba.
Yau wannan son ji wannan hanyar ɗin.
To watakila saboda ana ganin su suna da abin hannu, ko da su ma sun saya yanda talaka yake saya, su ba za su Ba za su ji sosai ba.
Ba za su ji sosai ba.
Kuma a ƙarshe dai wannan kuɗin ɗin kan talaka yake komawa. Amma aka ce talaka gabaki ɗaya ne har da su kansu, saboda su ma
suna biya.
Suna biya, suna sayan abubuwa.
To dalili da mai yasa wato ake a ko wasu lokutan zaka ji an ƙara harajin, mai yake sa har ake ƙara ma harajin ɗin?
To kun san tsarin haraji wani hikima ne na gwamnati na tafiyar Da ƙasa.
da ƙasa.
To haraji dai yana da kima a cikin arzikin da gwamnati take da shi, take tarawa na tafiyar da ƙasa.
wanda take A kowace shekara take kamar faɗan kasafin kuɗin da za a samu
da za a samu a ƙasa. To daga cikin wannan kuɗin ɗin akwai haraji.
To an aka yi lissafi aka ga cewa arzikin ƙasa, arzikin da ƙasa take da shi, kamar na fetur ko kuwa na waɗansu mineral ko na itace ko na kaza na kaza, aka ga cewa wannan kuɗin ɗin ba zai isa ya tafiyar
da kasafin kuɗin ƙasa
a cikin wannan shekara ba, to shi a yi lissafi a ce a ya kamata a ƙara haraji kaza saboda a samu a kai
wannan abin da ake buƙata.
Wannan shi sa ake samun wannan ƙarin ɗin.
To me yasa a kowane shekara ake cewa a cikin wato ainihin ƙididdigan da ake yi, don wannan abun yana ɗaure mini kai sosai, wanda zaka ji ana cewa kowane ɗan Kamaru zai biya bashin kaza, wanda kuma mun ga cewa abun kamar ya danganci haraji ne na musamman, kamar a ce an ɗauki bashi kaza, duk da harajin da ake ɗauka a hannun mutane, amma gwamnati za ta ɗauki bashi, kamar yanzu da ainihin shugaban ƙasa ya buƙaci ministan kuɗi da ya je ya ɗauki bashi saboda a yi ƙoƙari kuma a tafiyar da ƙasa. Sa'annan kuma ga ƙarin harajin da muke ji cewa ka iya wakana wato a wannan ƙasar na Kamaru. To ta wasu hanyoyi ne ike zuwa har a ce wai kuma kowane ɗan ƙasa shi kan shi zai zo i kasance mai biyan bashi? To ina wannan harajin da ainihi ake tattarawa ga al'umma, sannan kuma a zo a ce bashi yana nan akan kowane ɗan ƙasa?
Eh to, ai kun san kuɗi, arzikin ƙasa na kowa da kowa ne. Na kowa, saboda a yayin da gwamnati ta je ta ɗauko bashi saboda tafiyar da harkokin ƙasa, to wannan bashin ɗin a kan al'umma ne, a kan arzikin ƙasa za a ɗiba a biya wannan bashin ɗin. An aka ɗauki kuma arzikin ƙasa, abin arzikin ƙasa kuma na kowa da kowa ne. To a ƙarshe dai za ga cewa ai kuɗinmu ne, kuɗin 'yan ƙasa ne aka ɗauka kuma ake biyan wannan bashin ɗin. Wannan shi ne.
Ba na so in shiga cikin siyasa da ba da haka ba da she za mu iya mu shiga wata hanyar daban da kuma wannan kuma bai gano ka game da ainihi yauwa, saboda mafi yawanci zaka ji mutane suna tambayar cewa to ana ce abu na ƙasa ne, amma kuma ba a ganin ayyukan da ake aiwatarwa a ƙasa da shi game da ainihi. To ka yi maganar cewa duk mutum wanda ya je ya tabbatar da kansa akwai wato nambar da ake ba wa mutum, wanda wannan zai zama nashi ne, nashi ne kawai, ba tare da an haɗa ga wani ba. So wannan yaya namban, yaya za a yi a baka wannan namban, ya kuma za ka tafiyar da wannan?
Yauwa, shi wannan lamba, wato daman an riga an yi bayani a kai, an yi campaign, an ce ma kowa ya samu wannan lamban ɗin. Samun wannan lamban ɗin kuma bai da wani matsala. Wato dai akwai a yanan gizo, a yanan gizo-gizo akwai abin nan shi site na Da za ka shiga site na hukumar haraji da za ka shiga ciki.
da za ka shiga.
To daga ciki ne za ka je ka samu inda za ka saka sunanka kuma har a fitar maka da naka lamban ɗin. To aka fitar maka da naka lamban ɗin, daga wannan lokacin ɗin za ka iya ka dinga bayyana abin da kake da shi, harkokin da kake da shi, kuma kana biya a matsayinka na mutum. Saboda da akwai na kamfani, da akwai kuma na mutum shi kanshi. Don kowane mutum shi kanshi ana bukatan ya samu nashi lamba kuma ya dinga faɗan abin da, ko da ma kana da kamfanya ne, kai director ne na kamfanya, kana biyan 'yan aiki da komai da komai, kamfanya tana biyan nata, amma kai ma kanka za ka dinga biyan naka. Saboda kai ma riban da kake samu daga cikin wannan kamfanyan ne, wannan ya zama
wannan albashin da ake baka.
Wannan albashin da ake baka ya naka ne na kanka. To akwai kai ma sai ka biya
haraji da shi. Wato misali yanzu kamfanyan da mutum yake ciki, wannan kamfanyan tana biyan haraji. Yanzu kai kanka kuma ma'aikacin wannan kamfanyan, kai ma kai tsaye kana biyan haraji.
Kai kana biya kai tsaye akan riban da kake samu.
Akan riban da kake samu, amma kuma kamfanya ce take cirewa. Take cire maka.
Akan lokacin da an, to a tsarin kamfanoyi, lokacin da aka fitar da riba, Cewan kamfanya ta samu riba kaza, to akwai harajin da za a biya a kai wannan. Yana daga cikin riban da ake cirewa, a harajin da ake cirewa a riban da kamfanya ta samu.
Kaman kaso nawa ne ake iya a cire hakan nan?
Yana nan kaso 38, 38% da ake cirewa
a kai kowane wato kamfanya.
Kowane kamfanya
yanayin tsarin ribar da ta samu a shekara ne ko a wata?
A shekara.
A shekara.
A shekara za ta cire ta biya. To wannan wanda nake faɗa da kai mai kamfanyan ɗin za ka biya, wato bayan ka samu riban ɗin, zan ɗauki misali ku kamfanyan ɗin naku ne kaman ku uku. To ga riban da kuka samu nan, kun raba, kun kasa riban ɗin, kun saka shi kashi uku, kowa ya ɗauki nashi. To a cikin wanda kowa ya ɗauka, shi ma akwai harajin da zai cire
ya biya. To yanzu mu gangaro, saboda mafi yawanci mutanenmu 'yan masu shaguna, za a gani mutum ya buɗe ɗan shagonsa a anguwa, ya saka keke yana ɗinki, a'a, yana ɗan sayar da kayayyakin shi da sauransu. To su wa'annan yaya ake bi wajen ɗaukan haraji a hannunsu?
To su yawanci suna biyan impôt libératoire. To impôt libératoire nan kuma ya ƙunshi harajoji da yawa a ciki. Ba shi sa an aka ga aka saka maka wannan impôt libératoire, akwai harajoji da yawa kuma da ba za a tambaye ka ba. Da an harhaɗa su gabaki ɗaya, an saka su a ciki. To a yayin da ka biya wannan, ka gama biyan komai da komai. Kai matsayin ka ɗan kasuwa da abin da naka bai fi, jarinka bai fi miliyan 10 ba. To tun da an ka biya da impôt libératoire nan a cikin shekara, ka gama biyan komai.
Wato kamar masu shago, in dai su suka biya, to wannan ta hanyar ƙananan hukumomi ne ko dai gwamnati kai tsaye?
A ta hanyar ƙananan hukumomi.
Hukumomi.
Su ne suke kula da
suke kula da wa'annan. Don muna gani ana bi shago shago, wayansu shagunan za ga an zo an rufe, an yi abin nan, an ce ba za a buɗe ba saboda mutum bai biya ba. To misali yanzu mutum idan zai buɗe shago, ta yaya ne zai je ya bayyana kansa wajen buɗe shago? Ko dai mutum zai buɗe jikin ɗaya gidansa ne kawai kai tsaye, ya buɗe shagon shi kawai ya zauna, ya fara ci gaba da abin nan?
A farko an za ka buɗe shago, za ka samu contrat de bail, wato takarda na haya.
Tsakaninka da mai haya.
Tsakaninka da mai haya, da za ka je ka biya haraji akan wannan takardan ɗin. Kuma bayan ka biya haraji, za ka je wajen ƙananan hukumomi, ka bayyana musu cewa to ga facirin da ka buɗe, kuma ga jarinka, jarinka kaza ne. To akan wannan jarin ɗin za a yi lissafi a gaya maka nawa za ka biya a matsayin impôt libératoire.
To yanzu misali kamar waɗanda su ma'aikatan gwamnati ne da kuma wanda yake nan shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Abin akwai bambanci tsakanin ma'aikatan gwamnati, wato misali kamar wannan ko kamfani ne na gwamnati da kuma wannan kamfani ne na mutum. Mu ɗauka misali kamar na su Baba Ɗan Fullo haka, waɗanda su suke da manyan kamfanoni da sauransu, da kuma ainihi zaka ji wannan a kamfani ne na gwamnati. Shin ɗaukan harajinsu na nan ɗaya ko dai a'a?
To baya nan ɗaya. Saboda ita wato akwai harajin da ita gwamnati ba ta biya. Shan ɗauki misalin kaman patent. Gwamnati, an dai kamfani na gwamnati ne.
Ba ta biyan patanti.
Ba ta biyan patanti. Patanti waɗanda suke biyan shi shine mutane gama gari kaman Ni da ke.
Kaman ni da kai.
To amma gwamnati ita ba ta biya. To akwai a cikin tsarin waɗanda ba su biya, akwai waɗanda aka sassaka su da ba su biyan haraji, daga cikinsu akwai gwamnati.
To menene bambanci tsakanin ainihi patanti da haraji? Akwai bambanci ta hanyar biya ko ta hanyar wasu hada-hadar na kasuwanci, ta yanayin da ko ake cire kuɗaɗe ko kason kuɗi da sauransu?
Wato
Ko dai suna ne kawai ke bambanta, amma babu wasu?
Suna ne, suna na bambanta da kuma wanda yake ɗauka shi ma yana bambanta.
Bambanta, ok.
Shan ɗauki muku misali, kun ga kaman fatanci shi na ƙananan hukumomi ne. To kun ga kaman kuma haraji na kamfanyoyi, su yawancinsu ban da fatanci, shauran harajin ɗin, ɗauki misali kaman haraji akan riba, impôt sur les sociétés, haraji akan riba, wannan gwamnati ne take ɗauka ita da kanta, a caisse gwamnati yake shiga. Amma kuma fatanci shi a caisse ƙananan hukumomi yake shiga.
Hukumomi ne Yake shiga kai tsaye. To, lokaci dai ya kusan nuna mana ɗan yatsa. Ina so na san wato ainihin muhimmancin haraji a ƙasa, duk da cewa mun yi maganan kasafin kuɗi da sauransu da waye-waye, wannan ne yake kawowa. To muhimmanci, saboda ka san mutane suna cewa ba za mu biya ba don mu ba mu ganin abin da ake yi, waye kaza kaza. To amma mun san cewa duk babu wani abun da za a saka a gaba da bayi da muhimmanci, kuma babu abin da za a saka a gaba watakila ko kuma akwai cikas ga al'umma da sauransu.
Abin da al'umma ya ci su fahimta shine haraji yana da muhimmanci da yawa. Wato in aka bi tsarin gaskiya, haraji da shi ake ɗauka ake tafiyar da harkokin ƙasa, da su ake gine-ginen hanya, da su ake manya-manyan gine-gine na gwamnati. An san kuma gini wanda aka yi na gwamnati na kowa da To duk wani da su za gina asibiti, da su za gina makarantu, da su za duk yawancin abin da
Na kowa da kowa ne. Duk dai ababen more rayuwa da al'umma za su more.
Al'umma za ta more. Haraji na daga cikin inda ake samun arzikin yin waɗannan. Ba
Kamar motoci na gwamnati da za su saka hanya, da ɗan kuɗi wanda mutane za su dinga jigilar hanya, zirga-zirga da sauransu.
da za A gaskiya kam, a tsarin gaskiya, haraji yana da muhimmanci da gaske.
Wanda muna gani kamar sai a Turai ne wannan batu yake tasiri saboda
Matsalan da wato a nan mutane sukan ƙi biyan haraji saboda waɗansu na cewa su suna biya ma, amma ba su ganin me ake yi da shi. Suna ganin hanya na lalacewa, kaza kaza. To wannan kuma
tsarin tafiyarwa ne a
tsarin tafiyarwa ne da gwamnati take yi da
Ko kuma ba a samu mutanen kirki wayanda za su iya su tafiyar da wayannan kuɗaɗen ba.
A tafiyar gaskiya kam haraji na da
Na da muhimmanci a ƙasa. To kun ji dai masu kallo da sauraro, kamar yadda muke tattauna da ainihi Barista Muhammad Salisu game da haraji, wanda ya kawo haske daban-daban. Mun san cewa ba mu da lokaci, kuma ainihi batun maganar zancen haraji yana da faɗi sosai kamar yadda ya faɗa. Kuma wato duk da cewa lokaci ya nuna mana ɗan yatsa, a nan dai za mu dasa aya. Barista, shawarar da zaka ka ba wa mutane game da ainihi, saboda akwai cikas da muka manta ba mu faɗa musu ba game da nan zuwa gaba wajen yin passport, idan mutum bai da haraji to ba zai samu passport ɗin shi a kan jin daɗi sosai ba.
To shawaran da za mu ba ma jama'a, mutane su biya harajinsu. Haraji shine yake ba ma gwamnati ikon tafiyar Da ƙasa.
da ƙasa.
Kuma haraji, rashin biyan haraji zai iya jawo musu matsala da gwamnati. Rashin biyan haraji zai saka su hukunci ya hau Kuma su kasa yin waɗansu abubuwa kamar ma da ya cancanta su yi.
kansu.
Kamar nan gaba watakila ko fita cikin ƙasa ma sai an tambayi shaidar cewa ka biya
Domin sun riga sun faɗa, kuma sun ja kunne a kai.
Hakan ɗin zai zo ya faru. Saboda hakan nan kowa ya ƙoƙari da ya biya nashi harajin ɗin.
Kuma ba wani kuɗi ne mai yawa ba, don kuɗi ne kalilan da wato kaso kalilan ne daga cikin ainihi wato dukiyan kowane ɗan adam ko kuma ma'aikatan da kake aiki da sauransu. To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa wato dukkanin mun fahimta. Kuma insha Allah nan zuwa gaba za mu gyara. Kuma ya kamata a ce mu hankalta saboda gobe kar ka zo za ka je wato ƙasar waje a duba a tambaye ka ina wato ainihi takardar harajinka da sauransu, kuma baka da shi, kaga ya zama maka cikas. To masu kallo da sauraro, a nan dai za mu dasa aya, Sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so. A madadin dai wanda muka gabatar da wannan shiri, Barista Muhammad Salisu, wanda ya ba da gudunmuwansa, sai kuma wato Hassan Abubakar, wanda shine yau injiniyan mu, wanda shine wato ya yada mu a duniya kuka gan mu, to da kuma babban mai gida wanda yake ba da damar muke gabatar da wannan shiri, sai mai kula da 'yan jaridu Zakari Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Da ni Mai Sadun da na gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.